Ok, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin wannan bidiyo ɗin. Kamar yadda kuke gani, na zo zan nuna muku wani hanya ne da cardless arbitrage, ko kuma in ce muku coins arbitrage. Abin da coins arbitrage yake nufi shine za ka yi trade, za ka duba bambancin price na coins daga wata exchanger zuwa wata exchanger, sannan sai ka siya daga wannan exchanger ɗin ka kai shi wata exchanger ka siyar. Ma'ana kenan idan har akwai coins a Binance wanda yake da muƙaddara yana da price na dala 1, so sai ka duba shi a Bybit, sai ka samu a Bybit yana da price na dala 1.4 ko da ɗigo biyar. So idan ka je ka sayar da shi, za ka siya a Binance sai ka tura shi Bybit sai ka saida. So amma kuma matsalar da ake samu shine ba kowane coins ne yake yi ba. Abin da za ka yi da farko, saboda ka san kowane coins ɗin da za ka yi trading da shi kana ga zai yi, shine ka zo farko ka zo CoinMarketCap kamar yadda kuke gani. Idan ka zo CoinMarketCap a farko, idan ka duba, bari mu duba da wani coin za mu duba. No, ba za mu, bari mu yi using ɗin Dogecoin. Ga Dogecoin a nan. So idan muka danna kan Dogecoin kamar haka, so sai mu duba daga wace exchanger ce za mu saya zuwa wata exchanger. Kamar yanzu ga Binance nan, Dogecoin/USDT a Binance, sai mu yi scrolling haka, mu zo kun kalla confidence ɗin nan yana high. So sai mu je mu duba exchanger ɗin da za mu je mu saida. Kamar yanzu za mu saida a exchanger wannan, kamar KuCoin haka. Idan muka duba KuCoin shi ma sai mu yi scrolling mu zo mu duba wannan pair ɗin shi Dogecoin/USDT a KuCoin yana high ne ko kuma. So idan har ba high ya nuna ma ba, idan har ya nuna ma something like a ce moderate ko kuma ya nuna ma low ko wani abu dai, in dai ba high ba ne, kada ka yi trading wannan coins ɗin. In ba haka ba, idan ka tura shi zuwa wani exchanger ɗin zai yi wuya ya zo, zai iya sa ka yi asara. So idan har ka duba wannan ka san dai, idan har ka samu coin da za ka yi trading da shi, ka tabbatar ka zo CoinMarketCap ka duba. So amma kafin nan kuma sai mu zo mu duba coin, ta yaya za mu samu coin ɗin da za mu yi amfani da shi? Shine ta hanyar da za mu zo App Store kamar haka. App Store ko kuma Play Store ɗinka, sannan kawai abin da za ka zo ka yi searching shine sai ka zo ka yi searching CoinGap. Sannan sai ka danna alamar searching kamar haka, sannan ka downloading wannan app ɗin da kuke gani. Wannan app ɗin shine zai baka different in prices, ma'ana kenan bambancin price a kowane kasuwa, ma'ana kenan bambancin price na coin a kowane kasuwa. So za ka zo ka zaɓi exchanger ɗin da za ka buɗe wanda kake so ka duba prices ɗin. Za ka zaɓa exchanger da kake da su wanda za ka buɗe, wanda za ka kashe ka buɗe, ka ce kai kana so price daga kaza zuwa kaza. Nan shine inda za ka siya, nan shine inda za ka saida. Kasancewar ni na yi filtering duka ma Binance kawai na bari da KuCoin, banda wasu exchanger sosai a wayana. Amma in dai har kana ka yi wannan, sai ka duba exchanger ɗin da za ka je ka yi verifying ɗinsu, sannan sai ka kukkunna su, ka kukkunna su, ka kukkunna su, sannan sai ka je ka duba bambancin prices, sannan sai ka je ka duba ka saida coin da kake so ka siya, inda za su nuna ma wani exchanger za ka siya, sannan kuma a wace exchanger za ka saida. Sai dai yin wannan abun ka kula sosai, ka kula sosai kamar yadda na faɗa muku. Ku kula sosai da sosai saboda gudun yin asara. Ok ƴan uwa, mun gode, mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kuka yi a cikin wannan bidiyo ɗin.